Ya zauna da ga suna ziga shi, suna masa ihu, ana ce masa likitan zuciya. Amma kun san menene? Bari a rage lashin na karawa kallahu. Da Allah ku kula da wani abu ɗaya, ku kula da wani abu ɗaya. Idan ya haka ba ka ce ba sa ba, sai haka ma sa to ku gane wani abu ɗaya. Kun san me yasa yake haka ma sagir? Likitan zuciya yana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa, yana buƙatar ƙwaƙwalwa. Domin idan ba yana buƙatar ƙwaƙwalwa ba, zaman da ya jiya har ya fara ya tashi ba magana na ilimi a cikinta. Kwai kwatance kwatance. Bari ku ji wani kuma karama na Alƙur'ani da karaman manzo Allah, mu'jizan annabi. Da ya tashi ya karanta ayan, ya yaudari mutane da wani abu ɗaya. Da ya zo na abin da ya fara karantawa, ya ɗauko ne hadisi kaman zai bayanin girman darajojin manzo Allah, da wajibcin san annabi Muhammadu, da wajibcin ba da rai don girman manzo Allah. Amma yana gamawa sai yayi wani tunƙahu wanda da na so in danna muryarsa, amma babu lokacin da zan danna muryarsa. Sai yake cewa wani mutum yayi kaɗan su kare shi don ƙungiyanci, wani mutum yayi kaɗan su kare shi don suna gari ɗaya akan annabi Muhammadu. Amma wallahi ƙarya yake yi.
Akwai muryan a danna ne?
A nan garin, eh na'am, za a iya danna.
Wannan ina da shi ne.
Eh na'am, na'am.
Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya bambara abun a cikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya bace annabi,
Ina so in kawo wajen da yake cewa.
mu mara mishi akan son zuciya.
Yawa.
Wallahi, wallahi, iya abin da muka fahimta jiya, wallahi malam Lawan, wallahi malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba. Addinin
Kun ji abin da yake cewa? Wai Lawan ya kasa ya mara mai baya akan son zuciya. Ya faɗa ya kai so biyu saboda ya san son zuciyar da yi. Wai ku yan Bauchi kun manta ne abin da ya faru? Lokacin da aka zo akan kadiyan Dr. Jaki, da aka zo lokacin hatta malaman Wahabiyawa suka haɗu suka saurari maganarsa, suka ce wannan abin adamul adabi ne ga janabin manzon Allah. Waye ne a bayan fage ya je shi ya sa hannu da wasu jama'a aka sake shi? Shi ne ya fara warewa, ya fara kuma zuwa yana tajammu'in mutane wanda ya kai ya zama masa hamana. Don la'alla ba dan shi ba da ya tuba. Amma shi ya zo yana ɓuya a gefensa yana cewa a'a wannan kaza ne. Kuma yanzu shi kansa wannan maganan gurin tun ɗin, wannan da ya san me karatun da ya ji nan, wallahi da ya ji kunya, da kuma ba su bashi ya karatun ba. Domin ya tona wa Wahabiya asiri. Wai sau nawa ne ake ce muku Wahabiyawa makiya annabi Muhammadu ne? Wannan karatun bai tabbatar muku cewa makiya annabi ba ne ba? Abin da ya jiya bai tabbatar muku cewa suna kin manzon Allah ba? Yanzu mutumin da ya kamata ka fito ka ce wannan abun kuskure ne waje kaza, kuskure kawai, ka gyara wannan kalman, ka gyara, kakab malaman su sai da suka haɗu gaba ɗaya don su ba shi kariya, kuma ba za su iya ba. Amma mutum ɗaya ne a cikin su yayi ƙoƙari, shine wannan ɗan gashi wanda yake zauna garin Kano. A waye sunan shi? A Alkasim Hotoro. Yayi ƙoƙari duk iyayen da zai yi kungiyancin da ya gama ƙarshe ya ce kai, ya ce wannan maganan ba daidai ba ne a sako zurin sunan manzo Allah tsakanin tumakai da arna. Ba daidai ba ne. Kaga wannan abun Allah ya saka masa alkhairi. Shi kaɗai yayi wannan ƙoƙarin, ya gane cewa wannan abun ba daidai ba ne ba. Kuma sun ki su saurara su tabbatar da wannan abun. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ana ce mishi barista. A baya yayi karatu yana faɗin bai kamata ana kiran sunan manzon Allah irin wannan gadangatso ɗin ba, amma yanzu ya fito ya ba da kirjinsa, sai aka fito masa da wancan karatun sai ya shiru.
Saka ina mai gaya muku wa'innan mutanen, duk yanda wani ya ware da annabi za su zaɓi wani su bar annabi Muhammadu. Ku yanzu wa kuka waye ne kuka zaɓa ne kan? Wa kuka zaɓa? Akwai sauyi? Akwai ran da za mu juya wa annabi baya? Yanzu an zo ana zaɓe, mu mun zaɓi manzon Allah. Wai shin guruntun waye zaɓa ne kan? Bari in buga muku hujja. Jiya da aka sa karatu, muna karatu akan manzon Allah, kariya wa annabi, girman annabi, kiman annabi, darajar manzon Allah, irhasatu, mu'jizatu, karamatu, fada'ilu. Da ya tashi shi kuma sai ya ce Triumph. Sunan karatun ma ya ce yau sunan karatun Triumph. Abin da zai baku mamaki, ayan da ya ja na farko Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai a cikin ayan sai Allah ya ce wa ashiratukum. Allah yana magana akan wa ashiratukum, danginku, danginku, in kun zaɓi danginku kuka bar manzon Allah. Wai shi wannan Triumph din ba danginsa ba ne a cikin bata? Ya zaɓi danginsa bata, ya bar wa ne Annabi Muhammad. Rijiyar lemuwa ya zaɓa? Triumph. Shi kanshi guruntun wa ya zaɓa? Duk wanda ya yi magana a kansa su shi suke zaɓa, sun bar Annabi Muhammadu. Mu kuma mu ne na Annabi Muhammadu. Babu canji akan lamarin manzon Allah. Ko da a ce kowa ya juya wa ma'aiki baya, wallahi muna tsaye ba za mu juya ba. Fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulsumin. To idan mun duba, a ba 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 ne, a wannan dan gida ne ke karantawa. To idan kun ji wannan daga cikin abin da su suka kawo ne a ciki. To haka maganan da ya zo yana yi shine ya yi magana na yaudara da ya nuna cewa wai ya zo ya kare annabi ne, amma har ya gama ba yanda ya kare annabi sai dai kare ba ne Triumph. Allah ya tsare mu. Sannan kuma ayanta masa raddi. Sannan maganganun da ya tashi sai yake cewa maganganun da aka saurara Triumph ɗin nan yayi, wai shi da ya saurara iya abin da ya ji wallahi yana korewa ne ga manzon Allah. Kai, Allah ya tsine mai son zuciya. Iya abin da ya ji. Ku ji ba? Aka raka Allah akwai maganan nan? Iya abin da ya ji a wannan maganan, wai ya saurari cewa kawai shi Triumph na korewa ne ga janabin manzon Allah. Maganan da mutumin da ya ɗauko ya ce ana wani cewa an haife shi da kaza, an yi kaza, an yi kaza, bayan tumakai ma arna ma. Yanzu wannan maganan korewa ne ko tabbatarwa? Wannan maganan korewa ne? Kuma yanzu har da wasan da za ka yi makanawa a Hausa ake yi fa. Hausa fa ake yi. Wani wasa za ka yi makanawa akan Hausa? Wani dubaru da kake da shi? Wannan gilas ɗin kwakwalwan kankan gilas ne na mahaukata. Asalin gilas ɗin kallon dubaru yana cikin ƙwaƙwalwa. Kai kuma kana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa. Don shi sa kake haka. Shi sa kake haka. Domin duk wanda kage yana taɓa nan yana gyara nan bana ne. Ko da fim ɗin bosawa ne daga in boss ya shiga damuwa ya gana haka haka. Sosai. Sosai. Saka to ina gaya muku wannan magana ta kusa ko ta nesa, ba yanda Triumph yake korewa. Triumph ya yi maganganu ne wanda magana ne ya jeranto su ya sako manzon Allah ce. Kuma ya kamanta mu'ujizar da awaki, tumakai, ya kamanta shi da wane? Da arna. Saka jawabin da yake wasu falsafofi, wai falsafan shi ne, to shikenan yanzu tun da korewa yake yi, ai he da ya kore ya ce bai yadda an haifi annabi da kaciya ba, bai yadda an haifi annabi da tozali ba, bai yadda an haifi sayyidina sallallahu alaihi wasallam da yake cibi ba. To tun da he da ya ce bai yarda ba tukun ya kawo tumaki ya kawo kuma arna, to ai yanzu ba a maganan, ba za a yi maganansa ba, ya kore ne. To idan haka ne da Allah yan uwa, wai da Allah duk jayayyan da aka yi da Abdul Jabbar an yi jayayya da shi akan na tabbatarwa ne ko korewa? Me yasa ba a ji muryanka ba? In ba dai munafunci ba, me yasa lokacin ba a ji muryanka ba? Me yasa ba a ji muryanka ba? A shi bai cikin ashiratukum, shi baya cikin danginsa, shi yasa bai kare shi ba. Inda a shekara da wannan fahimta, ai tun da ka wutar da mu Abdul Jabbar tun da ya taso abin cewa yake yi korewa nake yi, amma saboda ya sako zirin sunan shugaba alaihi salatu wasalam muka ce wannan abin da kai kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Sannan kuma Yau ga sunan masussuka, yanzu masussuka da ya zo sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ban yadda an gaya wa manzon Allah ba. Ashe masussuka yana da hujja ko bai da hujja? Saboda turayen ma da ya ce bai yadda ba. Yanzu shikenan kawai idan ka zo yanzu nan gidan, gida ne mun sani ga mai gidan a zaune a nan, kawai sai ka zo kawai sai ka ja wani moto a ciki kawai ka fita, ai a tare ka, kai sata, ka ce ni ba sata ne ba. Me yasa? Sai ba kayan kwana ɗauka ba. Ga mai kayan Sheikh Sama'il da Bujja, ka ce to ai ban yadda nashi ba ne. A ban yadda nashi ba ne. Dan Allah shikenan sai a ce sai mahaukata su ce a je ka tunda baka yadda na kowa ba ne, ai baka ɗauka kayan kowa ba. An taba ce wai ka yadda ko baka yadda ba? Abu ne fa gashi a fili, kana ce wai kai baka yadda ba. Rashin yadda hujja na ilimi? Yanzu kawai dan turayen bai yadda abu hujja na ilimi in bai yadda ba? Saka ku fahimci wannan tunani ne na wawaye da sunan falsafa, jahilci ne da sunan falsafa. Daga cikin falsafan da yake kawo wa jahilai suna rikewa, wai ai bayan bai ya ce bai yadda ba, to shi yanzu abin da ya faɗa ya ce a je a tambayi ungozoma. Ungozoma za a je a tambaya ungozoma, shin an taɓa haihuwan wanda kaciya arni? Ana haifan tumakai da tozali? Ana haifan wani da yankakken cibi? Wai in an tambaye su shikenan ba buƙatar mallam try mai magana. To da Allah zan tambaye ku, ku dawo da hankalin. An ce an haifi shugaba da shayi, an haifi shugaba da yankakken cibi, an haife shi da tozali. Wannan abin ai an yi maka kaza da kaza. Shi ne kuma sai ce ai a haifi mutum da tattara tattara. Kai mahaukaci ina ne ce maka an haifi shugaba da tattara? To me alakan tattara da shayi? Akwai alakan tattara shayi? To sai ka yi maganan kaciya, sai ka ce eh wani ma an haife shi da shayi, amma duk wanda ka ce an haife shi da shayi gyara masa, wannan yana ƙara tabbatar da mu'jizan annabi shi ba gyara ciki. Yanda aka haife shi an yi shi daidai sallallahu alaihi wasallam. Sai haka wannan maganan nasu duka wallahi ce jahilai, falsafa ce ta wawaye dolaye wanda suka suna maganganu wai da wannan ne wai za su je wai su koyar mutane. Saka abu na ƙarshe da yake cewa wai sabila haka yanzu abin da ya rage shine idan an zo yayi wani magana ya ce Triumph ya ce ƙarya ne, ba a haifi shugaba da shayi ba, ba a haife shi da cibi ba, ba a haife shi da tozali ba. To wannan maganan da ya faɗa malamai gashi Alfiti ya kawo muku guda 10 wanda suka inganta shi. Sannan in ba ku manta ba karatunmu na farko mun kawo har hadisan mun karanto, kuma da muka tashi mun zo da littafin malamin su, domin suna cewa wai mu ba za mu girmama annabi sai mun yi wa annabi ƙarya. Wannan malamin su ne, kuma malaman wahabiya babu wani kuma wato Makhul shi ya tabbatar da cewa wannan abin ba mutawatiri ne. Tukunna ya ce yana da magana a cikinsa, amma kuma ya kawo ya nakalto. Magana ɗaya da suke kawowa shine magana Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas akwai ruwayoyinsa har guda uku wanda ya rawaito cewa an haifi shugaba alaihi salatu wasalamu da wa'innan mu'jizojin, kuma ya nakalta wani ya jingina wa babansa, wani ya jingina wa sayyidina Abi Talibin, wani kuma ya kawo ruwayan haka. Bayan shi akwai sayyidina Abu Huraira, bayan su akwai sayyidina Anas ibn Malik. Masu ruwaya a sahabbai suna da yawa, amma wancan maganan magana ne kawai sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya kawo shi ba tare da ya jingina ba, labari ne wanda ba shi da ƙarfi. Sai ke cewa wasu sun ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Abi Talibin ne ya masa makaki, suke cewa ko menene kakaki ko ma'ana taron suna, aka masa kaza aka masa kaza. Amma muna tambaya, kun ji wannan tambayar da na san ba amsanta, amma muna jiran a kawo mana sunan wanzamin da ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shayi. Idan ko babu, ka san babu, domin wanda ta sha wato bawalin manzon Allah ya kawo ruwayen, balle bawalin ka san girman annabi Muhammad. Sa haka ba zan tsawaita ba, kasancewar ga malamai kuma lokaci ya ja mana, ba buƙatar sai mu yi maganganu da yawa, amma abubuwa da dama wanda ya faɗa daga cikinsa. Daga ƙarshe a cikin abin da yake faɗa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama wai irin shi ma zai ta zaba mun nan. Haka ne. Ya ce idan Triumph in wannan abin ya tabbata sifan manzon Allah ya tirayon ya kareta, ya ce ya yarda, ƙarar ya ce yarda, amma to ya ce bai yarda ba. Kai wannan kalmar bai yarda ba har arna sun sha, wallahi har arna sun sha. Yanzu shaidan da yake yadda ya yi sujjada wa Annabi Adamu, Ya yadda ya fi shi ne? Khalaqtahu min tin. Ya ce khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Ni ka halice ni ne daga wuta. Kaga bai yadda ba ne. Allah ya ce a to tunda baka yadda ba ka sha. A to tunda baka yadda ba za ka da ku. Rashin yadda ka ba hujja ba ne. To da ya tashi sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin kansa ya fi gashin kowa, farcensa ya fi farcen kowa. Ya dinga kawo abubuwa wai da za a iya cewa a jikin mu kananu ne. Sai ya ce re'in farcen annabi idan mutum ya aibata sa ya yarda. Na ce to in dai da gaske kake ba munafiki ba ne, ƙara da mafiyar annabi Muhammad. Idan farcen manzon Allah da bayi magana kuma a jikin shugaba yanke shi ake yi, in gashin annabi da bayi magana a jikin shugaba yanke shi ake yi, ka yarda cewa wani ya soke shi ya yarda ya yi ga mahaifiyar da ta kunso shugaba alaihi salatu wasallam. Sai dai in mu ba za ka mana wayo ba, ai da ka bar wannan fagen mu ne wajen girman annabi Muhammad, ai maulidi za muku wayo. Ka shekara dubu an shekara kwakwalwarka tana nan da kwaba da shirme, kana labarin mata, kana labarin fim, sannan kuma ka zo ka ce wai kuma da ka zo kuma cikin mu kuma ka kure mu. Saka wannan maganan a jawabai ne wanda in an ce za a yi biyan ya ce kaza ya ce kaza, za mu kara lokaci ba mu magana ba. Abu na ƙarshe kamar yadda na faɗa, ina ce na ƙarshe shine batun da ya magana akan gwamnatin Kano. Ya kawo wani magana bayan ga abu karar da Hausa ne sun ji sun fahimta. Ya ce wannan abin yana ishara da cewa a baya akwai siyasa a ciki. Kadiyan Abdul Jabbar akwai wanda sun ke cewa ya yi mamaki, ya sake wannan taɓa kwakwalwan shi. Kun gane ko? Ya taɓa kwakwalwan shi. Ya ce na yi mamaki mai taɓa ɗan ƙwaƙwalwa. Yanzu gwamnati, wai mataimakin gwamna shi ne har zai iya magana akan kotu ya soki kotu. Mu muka ɗaura Abdul Jabbar, ai ba mu ba ne muka ɗaura Abdul Jabbar, kotu ne, ba malamai ba ne. Na yi dariya. Idan Allah dan annabi waye maratayin kafin makashin? Ai malamai su ne maratayin kafin makashin. Ganduje zuwa kawai ya ce a kama shi a kai shi kotu, ko sai da malamai suka zama aka ji tsaye shi.
Kuma waye ce su zage mu ba kotu ne ta daura da
Waye ya ce haka ne? Kotu ta ɗaura Dr. Zaki, ba ku yi ta rikici da kotu ba, kotu ne ta ɗaura Dr. Zaki. Sannan ga muryar malamin ka inda Allah kake Idris, lokacin da shi wannan Bashir Abdulhamid wanda da ina masa kallon kamar mutum ne na idan Allah, wanda ya tashi ya je suka yi makabala da Malam Jabbar. Bashir Abdulhamid ya tsaya yana nuna kaman dagewa kishin annabi yake, amma sai gashi yanzu kuma shine a gaba wajen kare ɗan uwansa Da shi da Rabi'u Rijiyar.
shi da Rabi'u.
Amma abin da ya ba mamaki, da ya fusata namu na Bauchi. Ka san namu na Bauchi ka fusata shi, Ibn Taymiyyah ya ce so what, who is he, who was he, who was? To Ibn Taymiyyah ka san ya zo ne ya ɗauki maganar maulidi, ya ce maulidi bid'a ne, yayi sai in yayi gaba sai ya ce masa fa wallahi wallahi qad yusibuhum ala zalika, ya ce kai, kuma an ce mahabbata, ya ce kai, ya ce kai, to ma so what, why Ibn Taymiyyah, who was he? To shi ne shi ma Kabiru Bashir Kabiru Abdulhamid ya yi samu matsala. Da ya zo ya taɓo Idris, ya ce Idris yana tara, Idris yana dira kansa kawai sai ya ce ikon Allah, abin da ma zuwa aka muku rihazal akan Malam Abdul Jabbar, rihazal aka muku kuma siyasa ne. Ga muryar Malam Idris yana cewa siyasa ne. Kuma kun ji, ba dan kawai ba lokaci ba da don an danna muku. To idan dan Allah kake yi to raddanci Malam Idris, raddance shi. Sannan kuma wannan magana da suke cewa wai ku ne kuka ba gwamna, kotu ne ta baka gwamnati. Dan Allah da Annabi ina tauhidin? Ba a nan rikici da aka dinga yi ba kuna cewa babu wani wanda zai bar sai Allah. Ina qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu. Ina wannan ayan? Ashe da ma ba ku da tauhidi, ƙarya kake, munafiki ne kai. To kotu ba ita ta ba wa gwamnan Kano ya zamo gwamna ba. Gwamna muna gaya maka Idan wa'innan suka sanar da cewa ba za su zaɓe ka ba, to muna maka albishir da rundunan mala'iku, muna ma albishir da milamilan masoya Annabi Muhammadu za su fito. Matukan kai abin da ya dace wajen kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su fito kuma za su tsaya maka, kuma Allah zai karɓa kuma za ka kai. Wannan shine albishir da muke wa gwamnati. Amma idan har ka biye ma wa'innan, dan mun ji labarin wasu daga federal sun zo sun samu gwamnati, a labarin ma an ce mana har da wasu ma daga cikin ƴan uwa Muhammadawa an same su, an sarkafe su, da su aka shigo aka samu gwamnati. To idan labarin nan ya inganta, to duk wanda muka samu sunansa za mu ayyana wa duniya. Sannan kuma in ka saurare su, to sun tabar da kai. Lamarin Annabi Muhammadu ba wanda yake annabi gata, annabi ne yake kowa gata. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah ya saka. Allahu akbar.